Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community da take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan hanyar da za ka sami maƙudan kuɗi da cryptocurrency, ko da a ce baka da ko sisi, ko kuma ba tare da ka sanya ko sisi ba, insha Allah. Kamar dai yadda muka sani, ita wannan hanya da za ka samu maƙudan kuɗi ba kowace hanya ba ce face hanyar airdrop. Hanyar airdrop na cryptocurrency hanya ce da kamfanoni na cryptocurrency ke bi domin isar da project ɗinsu ga ɗimbin al'umma. An fara gudanar da airdrop na cryptocurrency a shekarar 2014, inda wani project mai suna Aurora Coin suka rabar da kaso 50 na wannan supply ɗin coin ɗin nasu ga jama'ar Iceland. A shekarar 2016 ma an samu wani project mai suna Lumens, wato XLM, wanda suka rabar da kaso 19 cikin 100 na total supply ɗinsu ga waɗanda suke holding Bitcoin, inda suka fara rabar da kaso 3, wato biliyan 3 kenan, a daidai wannan lokaci ga holders na Bitcoin a matsayin testing, inda daga baya suka rabar da kaso 16, wanda in ka hada ya zama kaso 19, wato 16 billion. Total ɗin gaba ɗaya wanda suka rabar ya kai kusan 19 billion na total supply na token ɗinsu. Suka rabar da shi ga holders ɗin Bitcoin da kamar equal proportion ɗin Bitcoin da kake holding, sai su baka wannan token nasu. Yana daga cikin airdrop da aka yi wanda ba za mu manta da shi a tarihi ba, kuma an samu ɗimbin alkhairi, wanda ya zo a kusa kusan nan shekarar 2020, inda Uniswap suka rabar da token ɗinsu guda 400 ga duk wanda ya taɓa amfani da wannan exchange tasu ta Uniswap, wanda a wannan lokaci kowanne guda 400 nan da suka bawa 'yan uwa ya kai kimanin dala 1,400 a wancan lokaci kenan. Sun rabar da kimanin wannan token nasu ga mutum 250,000, inda adadin kuɗin wannan token ɗin nasu tun a wancan lokaci ya kai kimanin dalar Amurka 350, miliyan 350, dalar Amurka miliyan 350 kimanin token ɗin da suka rabar. A saboda haka dai airdrop hanya ce gaskiya da ake samun ɗimbin alkhairi, kuma yana ɗaya daga cikin airdrop ɗin da aka yi aka samu ɗimbin alkhairi a tarihi wanda ba za a manta da su ba, irin na Bitcoin Cash, irin na Oyster, irin na Monerium, Stellar da BTT da sauransu, wanda dukkaninsu airdrop ne da suka zo wasu nesa, wasu baya kusa kusan nan, kuma an samu ɗimbin alkhairi. Har yanzu akwai kamfaninnika da dama na cryptocurrency da suke bin hanyar airdrop don ganin sun isar da project ɗinsu ga ɗimbin al'umma. Za mu iya cewa yanzu kamar ana zango na uku na airdrop ne, wanda kuma yanzu airdrop ɗin yake da matukar tasiri a harka ta cryptocurrency. A zangon farko, zango ne wanda da yawan al'umma ba su san menene harkan cryptocurrency ba, don haka kamfaninnika suke amfani da wannan hanyar don janyo hankalin 'yan uwa zuwa ga project ɗinsu. Sai dai daga baya, kasancewar yanda aka samu boom na harkar cryptocurrency, mutane da kansu ke neman ina project yake na gaskiya su yi investing, ya saka kamfaninnika da dama suka dakatar da yin wannan airdrop din, har ta kai ga ana kiran duk yawancin airdrop din da ake gudanarwa matsayin scam. Kaso 99 cikin 100 zaka same su cewa scam. Sai dai yanzu an zo wani zango na uku, wanda a wannan zango din kamfaninnikan cryptocurrency na amfani da hanyar airdrop ne kadai wurin cimma manufofinsu da kuma yin nasara a project ɗinsu. Wannan dalili yasa zai wahala kaga wani sabon project duk mun kyan shi ba tare da an yi mishi airdrop ba a wannan lokaci din. Wannan dalili din ya saka muka ga cewa tabbas ya kamata mu kawo ma 'yan uwa wata hanya da za mu ke samar musu da ire-iren waɗannan legit project din da suke bayar da airdrop a kullum domin samun ɗimbin alkhairi. A ƙarƙashin wannan channel tamu mai albarka, ko in ce wannan community namu na Gabas Global Ventures, mun samarwa da 'yan uwa channel a Telegram wanda muka sanya mishi suna Legit NFT and Crypto Airdrop, wanda insha Allahu za mu ringi kawo ma 'yan uwa waɗannan airdrops na legit project na crypto wanda za a samu ɗimbin alkhairi da su da yardar Ubangiji. Za mu sanya link na wannan channel a ƙarƙashin wannan bidiyon namu domin 'yan uwa su yi joining kuma su ringi samun wannan alkhairi insha Allahu. Kamar yadda muke gani, wannan shine link na wannan channel wanda za mu sanya shi a ƙarƙashin wannan bidiyo. Kamar yadda na faɗa, already yan uwa suna ta participating cikin wasu airdrops da muke kawo musu daga lokacin da muka buɗe wannan channel tamu mai albarka. Idan muka duba, za mu ga waɗannan duk suna daga cikin airdrops waɗanda ake gudanarwa currently a halin yanzu, wanda insha Allah za mu yi wa yan uwa bidiyo na musamman a kansu. Saboda haka sai yan uwa su garzaya su yi joining wannan channel tamu mai albarka domin su rika samun ire-iren waɗannan airdrops, domin samun ɗimbin alkhairi a harka ta cryptocurrency ba tare da ko sisi ba. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel tamu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe kuma su danna mana alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.